Ku tsaya ku ga bidiyon nan daga farko har ƙarshe, yana da muhimmanci sosai.
Duk wani ɗan fim ya zo ya zauna ya kalli wannan abun. Wannan fim mai ƙaramin zango shine 1 hour 30 minutes ko 2 hours. Idan ka yi shi ka je ka kai wannan gidan, ana shiga a kalla kuma a samu abin da ake so. To me yasa ba za mu bi su ba? Kuma suna da yawa, daga Kano zuwa Nijar su ne, daga Kano zuwa Lagos su ne. Assalamu alaikum, sunana Falalu Abubakar Ɗorayi, kuma ni mai shirya fina-finai ne, sannan kuma mai bada umarni ne, sannan ina fitowa a cikin shirin fim. Farkon shigowa ta Kannywood, na shigo ne nima domin na zo na yi acting, kuma Allah da ikonsa, bisa shawarar jagora na, ubangidana, ya tura ni ɓangaren rubutu, daga rubutu kuma ya tura ni ɓangaren shiryawa, daga shirya ya fara koyar da ni ba da umarni. To a nan na fi samun tagomashin da na fi ba da gudunmawa a kai. Ubangidana sunansa Bala Ahmad. Bala Ahmad shine shugaban kamfanin Sarauniya Sabon Titi. Na farko shine mun yadda muna da downloaders a ko'ina a yankin Arewa. Su suna zaune ne sun dan buɗe kiosk ɗinsu da kwamfuta ɗinsu, fim yana fita za su je su biya. Wasu kenan, wasu suna biya, suna biyan makers ɗin. Ma'ana in an saki gidan sarauta, maybe ya siyar da rights ɗin zuwa ga su masu downloaders, shi mai downloader zai je ya sauƙi, ko kuma ku zo ku ranga abu. Amma in kika kalli nawa ake tura fim ne, ₦20. To ina zai daraja? Kai da ka sauke da data ɗinka, ka sauke shi ₦20, ka sauke abin ɗin a nawa, ka zo ka tura a ₦20, nawa ka ba mai fim? Dududu ya kamata a ce right na fim idan za a siye shi season, akalla ka sara mai fim bai karɓi kuɗi bai karɓi 10 million. Amma wani tunanin ana siyan right ɗin season ɗaya, ina ji akwai wanda aka siye shi ma ina ji 4 million, ina ji daga 3 million abin da yiwo ƙasa ne. To kin ga babu kasuwanci. Sannan mutanen mu su ba su gamsu, ba su yarda da su tafi su je su yi amfani da data ɗin su su kalli fim ba, wanda a nan ne mai fim yake samun abin da ya kamata. Mu jira muke kawai idan Abdulkadir ya sauke ya tura wa Musa, Musa ya tura wa Isa, Musa ya tura wa, haka dai muke ta yi. Jimmala ta tura wa Mariya, Mariya ta tura wa, haka. Mu ba mu iya mu je mu bi kan inda mutane suka dora waɗannan mutane da suka zuba kuɗaɗen su, su ma mu je mu kalla kuma abin nan su ba, mu ba mu iya wannan ba. To shi yasa mafi yawan waɗanda suke amfani da YouTube a duniya suka fi mu samun kuɗi. Muna samu ba fa ba ma samu ba. Dalili na gaya miki, da babu YouTube da Kannywood ba san ina take ba, saboda ba mu da kasuwa. Na farko dai ita Arewa sinima ta mutu, kuma sinima ita ce farkon abin da ɗan fim yake fara mai da kuɗin sa a cikin ta. To tunda baka da sinima, ta ina zaka samu kuɗi? Babu. To sai Allah ya bamu irin buga CD da ake jacket ma. Tun ana VHS zaka je ka bugo jacket ɗinka ka kawo 'yan kasuwa su kuma su printing. Sai aka zo kan CD, aka zo kan DVD, duk wannan hanya ta samun kuɗi. Da suka zo suka yi kasuwar su ta mutu, ba a kalla. Yanzu an zo duniya an shiga globalization, smart abubuwa ne a hannu, yanzu a waya za ka kalli fim ɗinka. Maimakon mutane su bi wannan abin su ringa kalla yadda ya kamata su kalla, sai su jira sai dai wani ya tura musu. Yadda muka ji cewa kasuwar mu ta tsaya, to muna buƙatar wani abu da za mu taimaki kanmu, tunda mun gwada kuma mun gani ya ba mu abin da muke so. Shine lokacin da aka ce masu kallon mu sun koma gidajen gala da kallo, saboda ɗan gala yana kwaikwayar ɗan fim ne. To don haka ɗan kallo yana ganin ɗan fim, ɗan gala a matsayin ɗan fim. To tunda ya yarda da cewa wannan gidan zai je biya kuɗi ya zauna daga ƙarfe 5 har ƙarfe 6:30 lokacin magariba ya tashi, sannan ya sake shigowa ƙarfe 8, sai ma ƙarfe 12 za a tashi, kuma yake biyan kuɗi. Sai aka ce a gwada wannan kasuwancin mana, kuma aka gwada. A rana ɗaya akwai fim ɗin da ya ba da 1,200,000, akwai wanda ya ba da 1,300,000, akwai wanda ya ba da 1,100,000, akwai wanda ya ba da miliyan 1, akwai wanda ya ba da 700,000 a rana ɗaya.
A waƙoƙin gala ko fim?
Kawai fim ɗin aka ɗauka aka ce a je gidan a haska. To wannan fim ɗin da aka haska ya haska wa ɗan Kannywood wata sabuwar kasuwa idan ya bi ta. To kuma sai muka zauna, sai muka naɗe hannunmu, sai muka haƙura da ita. Wanda da a wancan gurin zaka je film house cinema, fim ɗinka zai sati 2 ana nuna shi. Duk wannan kwanakin da za a yi, idan ka tashi karɓar percentage ɗinka, ba za ka karɓi wannan kuɗin da wancan Ya baka a rana ɗaya ba. Ba za ka karɓe shi ba. To tunda ba za ka karɓe shi ba, to sai ka koma gurin tsofaffin 'yan kallon ka, ka ci gaba da neman kasuwancinka a gurin su har Allah ya fito maka da babbar kasuwar da kake buƙata. Amma idan ka zauna kana raina wannan kasuwa, kana ganin kai ba za ka je wannan gurin ba, to kawai kana dai wahala kanka ne, amma ga inda kasuwar ka take ba za ka bi ta ba ne. Ni shine shawara ta, duk wani dan fim ya zo ya zauna ya kalli wannan abun. Wannan fim mai ƙaramin zango shine 1 hour 30 minutes ko 2 hours. Idan ka yi shi ka je ka kai wannan gidan, ana shiga a kalla kuma a samu abin da ake so. To me yasa ba za mu bi su ba? Kuma suna da yawa, daga Kano zuwa Niger su ne, daga Kano zuwa Lagos su ne, daga Kano zuwa Cameroon su ne, duk akwai gidajen gala kuma dukkan ana kallo. Yanzu film house ne ma kake takama da ita, babu ita, an kulle ta a Kano. To tunda babu ita, me ina zaka yi amfani? Zaka yi amfani da abin da yake hannunka. Ai duk mutumin da kika je yana cewa a wai babu abinci a arewa, bai shiga gona ba ne. Har yanzu muna da fili, amma kullum kuka ake, ai yunwa muke da ita a arewa, amma kuma ga mu da ga filin noma, ga gurin da za a yi noma. Haka yake. To mu ma muna magana babu kasuwa ne, amma ga masu kallon, ga kuma gurin da za a kalla. To tunda baka da waccan babbar sinima, sai ka koma karama ka ci gaba da abin. Ai da nan aka faru. Duk wanda ya fara sinima ya fara ne da wannan yawon, kuma da shi ya samu kuɗi.
Don Allah a gaya mana aiki babba guda ɗaya wanda gwamnatin Tinubu ta ƙirƙira a arewa wanda ta fara aiwatarwa, ko aikin hanya babba, ko aikin layin dogo babba, ko aikin tono wani albarkacin ƙasa, ko aikin wuta, ko aikin babban asibiti, ko aikin babban makaranta da sauransu. Edita Naziru, wanne ne a cikin tsokacin ka sa mana, wanne ne babban aiki a cikin ayyukan da Tinubu ya kirkira wanda aikin nan a arewa yake?
To gaskiya tun da dai masu sauraron mu suna sauraron mu, tambayar tana da faɗi, inda wanda yake da shawara zai iya ba mu ko a comment section ne, mu ganin Allah da Allah ya kai idan mu za mu gani.
Masu sauraron mu da yawa suna Najeriya a yanzu, don Allah su yi mana tsokaci, akwai wani babban aikin Tinubu guda ɗaya a arewacin Najeriya? Na ji an yi maganar hanyar Kaduna, wato Abuja Kaduna Kano, kaga lokacin Buhari ne ko? Hanyar Lagos zuwa Sokoto, daga Sokoto aka fara ko daga Lagos?
To ina kamar daga Lagos aka fara, amma an fara saboda ai ita sabuwa ce ma, kaga za a yi ta, ita ce tana daga cikin sababbin abubuwan da shi Tinubu yake kirkira.
To ni a kirkirarrun, a sababbin abubuwan da Tinubu ya ƙirƙira, wanne ne a arewa?
Ita ta Lagos Badagry Sokoto Badagry, menene ake cewa?
To ai ita ma kanta Lagos Sokoto ake ce mata. Kamar yadda lokacin Buhari aka ce za a Ibadan Lagos, a Ibadan aka ce za a yi Lagos Kano ne ko me ko Kalaba ne ko Abuja ne, aka fara daga can, shekara 8 ɗin Buhari ta ya ƙare an kawo Abuja. Kaga shikenan mu an sha mu musilla. Ina jin titin dogo ne a lokacin.
A ba ina aka ka Abuja, ai kawai Lagos Ibadan yayi Buhari.
Lagos Ibadan haka yi ko?
Ita kawai yayi.
Kuma ta ina ne shi Tinubu da jami'an gwamnatin shi suka yaudari kansu cewa za su iya shiga ɗaki su ɓuya su yi approving ayyukan kudu, su je su fara ayyuka a kudu, kuma 'yan arewa mu wawaye ne, ba mu da hankali, ba za mu gane ba? In ka zo ka ce za ka yi Lagos Calabar Highway, sai ka zo ka me yasa duk aikin kudu ne duk aikin arewa sai an ɗauko sai an haɗa da kudu ne? Me yasa za a ce Lagos, me yasa za a ce Lagos Sokoto? In za ka yi Lagos Calabar Highway, me yasa ba za ka zo ka yi Maiduguri Sokoto Highway ba? Me yasa ba za ka zo in za ka yi Ibadan Imo Calabar wane ne? Me yasa su 'yan arewa ba za ka zo ka yi jihar ta arewa ba, sai dai ka dinga cewa za ka ɗauko aiki daga Lagos ka kawo arewa? Kuma kowa ya san ba yadda za ka yi ka kammala aikin daga Lagos zuwa arewa, ɓangaren Lagos za a yi a gama, shikenan gwamnatin ta ƙare, shikenan an bar magana. Kafin ka ci gaba da abubuwan, kaga wato ina dubo mana manya-manyan ayyukan da gwamnatin ta fara a kudu ne ko take a kudu yanzu haka. Ka yi maganan hanyar Lagos zuwa Kalaba, wato Lagos zuwa Kalaba hanya ce wadda za ta yi wato tsawon kilomita 700. Kaga kilomita 700 ya fi daga Kano zuwa Maiduguri, ya daga Kano, daga Kaduna zuwa Maiduguri za ka yi magana kilomita 700 ne.
Daga jihar Lagos zai tafi Calabar, zai bi ta Ogun, zai bi ta Ondo, zai bi ta Edo, zai bi ta Delta, zai bi ta Bayelsa, zai shiga Rivers, zai shiga Akwa Ibom. Wannan aiki shine wanda ake kira Lagos Calabar Coastal Highway din da shi wato Tinubun ya bayar, da ake maganan triliyan 17 ko triliyan 15. Triliyan ba ake magana. Bayan wannan akwai Enugu Port Harcourt Expressway da kuma Umuahia Aba wato road, wanda Umuahia Aba segment din kilomita 56 ne, wanda wato gyara shi suke kamar yadda wannan rahoton da nake karanta yake magana. Sai kuma wato ana maganan shi wannan expressway din zai gyara wato tafiye-tafiye ko kuma hanya tsakanin Enugu da Anambra da Abia da Imo da Rivers. Sannan bayan wannan akwai Second Niger Bridge Access Road, wanda shi kuma hanya ce mai tsawon kilomita 17.55, wanda shi ita gwamnatin Tinubu ta bayar. Wata hanya ce wanda za ta haɗe wato economic zone in South South da South East.
Na'am, akwai ta Delta ko akwai kuma ta Anambra.
Yawwa, waɗanda za ta zo ta haɗe South South, wato kudu maso kudu da kuma kudu maso gabas, za ta haɗe su. Sannan bayan wannan akwai hanyoyi na abin nan, kamar akwai Port Harcourt Aba Narrow Gauge Railway, wanda shi kuma wato an ma gama shi a December 2024. Ban san ko Tinubu ne ya bayar ko gwamnati na Buhari ne ya karasa ba. Bayan wannan akwai Port Harcourt Enugu Calabar Abuja Standard Way, shi kuma wannan PPP ne, wato private public partnership ne, wanda wato za a yi ita wanda suka yi abin nan. Akwai Lekki Deep Sea Port Access Road, wato kaga Lekki da kaji Lekki a Lagos ne. Wannan hanyar wato Tinubun ne ya abin nan ɗinta, ya yi commissioning ɗinta, wanda za a yi a wato daga Dangote Refinery Complex kenan a Lagos, wato wanda suka ce wato kamfanin Dangote ne za su yi wannan. Akwai energy
and ba ita ce aka sa mata sunan Tinubu ba? Ina ga kamar ma gama.
To kaji ma an gama ta ita wannan, Tinubu ne zai yi ko. Akwai irin su housing, smart schools and social projects, wanda kamar akwai Enugu Smart Schools Program, wanda Tinubu formally ya yi commissioning wato makarantu guda 30 da aka karasa a Enugu a 2025, wanda na ICT ne. Wannan na ICT da aka ce, ina ga kamar an yi irin wannan ginin guda ɗaya a Kano wanda aka lalata lokacin zanga-zanga ɗin nan.
Eh, amma shi wancan dama ai ba ma ai dama an yi, an fara yin tun lokacin Pantami yana yin.
To kaga ba to kuma ban san ko na Enugu nan shi ma lokacin Buhari aka
fara. Ya sake gyara shi.
A taƙaice akwai manya-manyan ayyuka, misali Kalaba Sokoto ɗin da ake magana, ga Lekki Deep Sea ɗin nan, ga wannan Lagos Calabar Highway ɗin nan da ake magana, ga waɗannan na South South da South East don
To a nan gaba kila jam'iyyar nan ma mu canza mata suna, kila mu canza mata fasali, amma dai ita ce wanda za mu yi takara. In kuma gwamnati ta shiga ta ɓata ta, muna da wasu shirye-shiryen wanda za mu fitar da su, wanda dukkanmu za mu shiga jam'iyya ɗaya tak, kuma duk 'yan takararmu da mabiyanmu za su shiga wannan jam'iyya domin a fuskanci wannan gwamnatin wadda shaidan ne ya kafa ta. Tarihin Najeriya, duk gwamnatocin da ake, ba a taɓa yin wata gwamnati wanda aka tara azzalumai zunzurutu a wuri ɗaya kamar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Allah ya sauke.
Muna tare da Malam Nasiru El-Rufai, tsohon gwamnan jihar Kaduna. To, Your Excellency, gashi kun yi taro kusan ba tare da bambancin aƙidu ko jam'iyyu ba. Kun haɗu gaba ɗaya yau a Abuja, inda kuka yi gangami ƙarƙashin jam'iyyar ADC na a tafi tare a tsirar da Najeriya. A taƙaice, me ya fargar da ku yin wannan taro?
Matsalan da ƙasan ta shiga tun da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da wasu daga cikin gwamnonin Najeriya suka shiga mulki ne ya sa muka fara tunanin me za a yi a gyara wannan. Masu mulkin nan duka mu mun san su, kuma wasu daga cikinmu sun ma ba da gudunmawa na zuwa gare su har suka samu mulkin. Saboda kamar iyakan ƙoƙarinmu mu yi magana da su domin su gyara tafiyan nan, domin matsalolin da suka fara fitowa da wahalhalun da al'umma suka fara shiga.
A san yadda za a yi maganin su. To amma ba su ji ba. Da muka ga cewa sun yi nisa, ba su jin kiran kowa sai na shaiɗan, shi ne muka fara tattaunawa tsakaninmu, ya za a yi mu haɗa kanmu, mu manta da bambancinmu na siyasa da wasu laifuffuka da ƙila muka yi ma juna a baya wurin neman shugabanci da wurin yin shugabancin, mu haɗa kanmu domin mu ceci Najeriya daga wannan halin ƙaƙanikayi da wannan gwamnati ta sa ta ciki. Ba dai sai na faɗa ba, kowane talaka har ma attajirai, kowa na jin canji, canjin kuma ba mai daɗi ba tunda wannan gwamnatin ta shigo mulki. Shi ne muka fara tattaunawa wurin wata 9 zuwa shekara 1 da ya wuce. Muke tattaunawa kuma muna duba mu ga cewa za su gyaru, za su musulunta, za su fara yin abin da ya kamata. Muka ga cewa abin ya yi nisa. Shi ya sa aka fara neman yadda duka za a haɗa kai. Ba wai mu kawo jam'iyyunmu su zama ɗaya ba kamar yadda aka yi na APC. A'a, mu haɗa kanmu dukanmu mu shiga jam'iyya ɗaya wadda ba za a iya soke rajistan ta ba. Mu ga yadda za mu gyara jam'iyyar, mu canza shugabancinta, mu canza aƙidarta, mu haɗa kanmu, mu fito da tsari wanda zai ceci ƙasarmu da al'ummominmu daga wannan hali da aka shiga.
Wannan haɗaka da kuka yi, akwai su tsohon shugaban, mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, ga Peter Obi ɗan takara, da masu burin siyasa da dama a haɗin. Ta yaya za a samu haɗin kai ganin cewa mutane da dama na da burin wannan kujera?
Ai kowa mai buri ya san cewa Allah ne ke bayarwa. Kuma mun gaya musu tun da muka fara zazzagayawa muna neman su, su masu neman shugabancin, muka ce ku aje burinku, mu zo mu yi jam'iyya ƙaƙƙarfa wadda 'yan Najeriya za su duba su ga cewa 'yan siyasa duk da son kansu sun aje bambancinsu, sun haɗa kai domin a kori wannan jam'iyyar da wannan gwamnatin wanda gwamnatin shaiɗan ce. Rotimi Amaechi ya yi takarar shugaban ƙasa kuma ƙila yana son ya sake yi. Atiku Abubakar ya sha yin takarar shugaban ƙasa kuma ƙila yana son ya sake yi. Haka Peter Obi shi ma ya takarar shugaban ƙasa. Kuma ƙila akwai wasu ma da ba su taɓa yin takarar ba amma sun sa rai suna son su yi takara. Mun zagaya duka mun ma kanmu faɗa cewa ya kamata mu aje wannan maganar, mu zo mu yi jam'iyya ƙaƙƙarfa. Sannan a je duk mai buri, mai da neman shugaban ƙasa da mai neman gwamna da mai neman sanata, a zo a bi ƙa'idojin jam'iyya, a zo a yi gasa. Duk wanda Allah ya ba takarar nan za a ba shi goyon baya domin a sa Najeriya ta koma kan tafarki madaidaici. Saboda haka, eh, ƙwarai akwai masu son shugabancin, amma kaga gasu sun zo duka sun haɗa kai kuma sun yadda cewa a shiga jam'iyya ɗaya. A nan gaba in Allah ya yarda, Allah zai mana zaɓi na alheri insha Allah. Kuma wanda ya fi cancanta, wanda ƙila shi ne zai ceci Najeriya daga wannan gwamnatin, zai fito daga cikin wannan jam'iyya, zai fito daga cikin mutanen nan ko ma wasu mutanen da ba a san su ba, in Allah ya yarda.
Ina ganin wannan abu ne mai yawa a daidai lokacin da 'yan adawa ko jam'iyyun adawa kuke zargin gwamnati, wasu na tururuwan shiga APC, kuke ganin cewa tana ma so ta mai da Najeriya jam'iyya guda?
Eh, akwai wannan tunanin. Wannan gwamnatin tana amfani da abubuwa biyu domin take hakkin demokradiyya a ƙasar nan. Na farko, suna neman mutane su nuna musu ku canza jam'iyya, za mu ba ku shugabanci, za mu tabbatar cewa zaɓe mai zuwa kana da automatic ticket da duk sauran yaudarori dai da suke yi. Na farko kenan. Ko kuma su ce a'a, ka zo za a baka muƙami, ko ka kawo naka za a bashi muƙami, ko zai samu kuɗi, ko su ɗauki kuɗin ma zunzurutu su baka. Idan wannan bai yi ba, sai a ce to bari a bincike ka, a yi maka sharri, a ce kana da matsala da EFCC ko da ICPC ko Code of Conduct Bureau da sauransu. Suna amfani da ma'aikatocin gwamnati su zalunci al'umma, su yi ma mutane sharri. Kuma wasu alƙalai sun sa su a aljihu. So idan ma aka kai ka ƙara kana neman hakkinka, ƙila za a kai ka ƙara gaban alƙali wanda an riga an sa shi a aljihu. Duk wannan take-take ne na kashe demokradiyya. Duk wannan take-take ne na kashe kowace jam'iyya. Kuma in kuka tsaya kuka yi tunani, kowane ɗan Najeriya ya sani Meye matsalan da ke cikin PDP? Kowa ya san waye ya kama PDP ya shaƙe wuyanta yanzu har ta kusa mutuwa. Waye ya kawo matsala a Labour Party, party din Peter Obi? Kowa ya san ko wane ne. Wane ne ya kawo matsala a fatin Rabi'u Musa Kwankwaso, NNPP? Yanzu NNPP guda biyu ne, kuma gwamnati ce ta sa wannan rigimar. Ko mu wannan jam'iyyar da muka ɗauka, mun tabbata nan gaba za ka ji an fito, wani ya fito ya ce bai yadda ba, shi ba a yi masa haka ba. Kowace jam'iyya. Shi yasa cikin tsare-tsaren da muka yi na wannan haɗakan muka ce mu shiga, mu samu jam'iyya wadda ba ta da matsala mu shiga. Amma banda haka, mu yi ƙoƙarin rajistan sabuwar jam'iyyar mu, ko da gwamnati za ta shiga jam'iyyar da muka shiga su kawo mata matsala. Sabuwar jam'iyya dai ba yadda za ka yi kawo mata matsala. Shi yasa ana nan da wannan tsarin. Wannan shiga mu na ADC din na wucin gadi ne. Idan Allah ya sa aka samu wata jam'iyyar wadda ba ta da matsala, misali ni dan jam'iyyar SDP ne, kuma ban bar jam'iyyar SDP ba har yanzu. Ina nan ina ƙoƙarin ita ce ta zama jam'iyyar haɗakan, amma wasu shugabannin jam'iyyar SDP din sun riga sun koma sun zama ma'aikatan gwamnati, sun samu kuɗi, suna son su ɓata maganar SDP ta zama jam'iyyar da za a shiga. Da yau ba maganar ADC za a yi ba, maganar SDP za a yi, amma an mu ma an shiga an mana wannan. Wannan ADC din ma da muka shiga, kar ka yi mamaki ka ji nan da 'yan kwanaki ko makonni wasu sun fito sun ce a'a, su ne 'yan jam'iyyar ADC, kuma ba a gaya musu ba, za su je kotu, kuma gwamnati ce za ta biya musu lauyoyi don a je a yi ta shari'a don a ɓata magana. Shi yasa muke da tsari na rajistan sabon jam'iyyar mu. Za a bari a rajistan sabon jam'iyyar ba mu sani ba, amma yanzu su INEC su ne duniya tana kallon su ta ga cewa suna da ƙarfin ƙin bin abin da gwamnati take so su rajistan sabon jam'iyya. Su muna da wannan tsarin, kuma duk abin da muke, duk waɗannan tsare-tsare da muke yi, wasu ma akwai su da ba zan faɗa ba don ba na 'yan jarida ba ne. Muna nan muna tsare-tsarenmu, shine mu tabbatar da 2027 ba za a ce wai jam'iyyar APC ce kawai ki za ta tsaye da ɗan takara ba. Babban abin da muke yi kenan, kuma alhamdulillahi cikin watannin da muka daɗe muna maganganu mun haɗa kanmu, har gashi yau an kawo yau duk wani shugaban adawa a ƙasar nan kun gan shi ya zo. Ni da Peter Obi muna da jam'iyyunmu, kuma muna da zaɓuɓɓuna a gabanmu. Shi yasa mu da ni da Peter Obi an ba mu dama mu ci gaba da zama a jam'iyyarmu sai an gama zaɓuɓɓuka da suke gabanmu, wanda muna da 'yan takara na SDP, muna da yana shi Peter Obi yana da 'yan takara na Labour Party, wanda sai an gama zaɓen. Kamar misali, akwai zaɓen gwamna na Anambra wanda yana da ɗan takara na Labour Party. Ai kaga babu dama yanzu a canza wannan. Mu kuma muna da by elections kamar guda uku a Kaduna, akwai biyu a Zamfara, akwai ɗaya a Jigawa da sauransu, wanda na riga na zagaya arewacin Najeriya da wasu jihohi a kudu. A Edo State ma muna da by election da sauransu. Mun riga mun fara tsarin za mu fito da 'yan takara a jam'iyyar SDP. To ba zai yiwu a yanzu mu ce a'a, za su yi takara a jam'iyyar ADC ba. To an ba mu wannan daman. Shi yasa a jawabin da sabon shugaba David Mark ya yi, ya ce waɗanda suke cikin jam'iyyu, ni ne da Peter Obi, ba wasu ba ne. Mu muna da jam'iyyunmu, sauran wasu an kore su daga jam'iyya ko ba su da jam'iyya a hannunsu, su ba su da 'yan takara, amma mu muna da 'yan takara. Saboda haka za mu ci gaba da yin wannan sai mun tabbatar da mun saukar da 'yan takararmu. Amma abin da muka yarda da shi shine wannan jam'iyya ta ADC ita ce mun amince za mu haɗa kanmu, dukkanmu za mu yi takara da mutanenmu a ƙarƙashin wannan jam'iyya. To a nan gaba ƙila jam'iyyar nan ma mu canza mata suna, ƙila mu canza mata fasali, amma dai ita ce wanda za mu yi takara. In kuma gwamnati ta shiga ta ɓata ta, muna da wasu shirye-shiryen wanda za mu fitar da su, wanda dukkanmu za mu shiga jam'iyya ɗaya tak, kuma duk 'yan takararmu da mabiyanmu za su shiga wannan jam'iyya domin a fuskanci wannan gwamnatin wadda shaiɗan ne ya kafa ta.
'Yan Najeriya da dama suna mamakin cewa jam'iyyar APC da PDP da ake tunanin su suka rusa Najeriya ko tattalin arzikin Najeriya, An gan su a cikin waɗannan haɗaka da kuka yi. Me zai sake zani dai yan PDP da APC su ne dai suka sake dawo cikin wannan ADC?
Wato a kowace jam'iyya akwai mutanen kirki, akwai na banza, akwai karuwa, akwai ɗan daudu, akwai liman, akwai fasto. Saboda haka ba dama ka ce jam'iyya ce ta laifi. Ka tsaya ka kalli su waye 'yan jam'iyyar da suka yi laifi. Ai ko a gwamnatin APC akwai wanda suka yi abin kirki, akwai kuma wanda suka yi abin asha. Babu yadda za a yi ka ɗauka ka ce a'a, jam'iyya duka ɗaya ne. Akwai wanda shi burin shi a siyasa shine ya je ya samu kansa kuɗi. Burin shi a siyasa shine ya sa 'yan uwan shi ko waɗanda ya sani a mukamai. Akwai kuma waɗanda ba haka ba ne, burinsu a siyasa shine su yi mutane aiki. Amma dukansu za su shiga jam'iyya ɗaya. Idan suka samu wannan mukamin, kowa halin shi zai fito. Saboda haka idan ka ce PDP da APC su suka ɓata Najeriya, ba daidai ba ne. Wasu 'yan PDP da wasu 'yan APC su suka ɓata Najeriya. Abinda talakawa ya kamata su duba shine cikin 'yan PDP ɗin nan da 'yan APC, shin su waye 'yan banzan da suka ɓata Najeriya, kuma su waye wanda suka yi ƙoƙari duk da wahalan da ake da shi na samun a yi abin da yake daidai a siyasance, su waye suka yi ƙoƙarin yin aikinsu, su waye suka yi ƙoƙarin tunawa cewa amanar talaka aka ba su. Ni na yi minista a gwamnati ta PDP, ban taɓa ɗaukan kwabon kowa ba. Saboda haka in ka ce kowa a PDP shi ya ɓata Najeriya, ni na yi ministan Abuja, ban ɓata Abuja ba, gyara ta na yi. Amma in ka ce kowa wanda ya yi gwamnatin PDP ya ɓata Najeriya, ai ka zalunce ni. Haka na yi gwamnan jihar Kaduna shekara 8. A je a tambayi mutanen Kaduna idan na ɗauki kuɗinsu ko na zalunce su ko na ƙi musu aiki. Amma yau jam'iyyar APC wadda a kanta ne takara da ni da shugaba Buhari, mun aje ta, mun haƙura, na haƙura, na tsine mata. Ni na san aikin da na yi, na san abin da na yi, na san abin da ban yi ba, sai dai a min sharri. Amma tsakanina da Allah na yi ƙoƙari in aiki ma mutanen Kaduna lokacin da nake gwamna, kuma na yi ƙoƙari in aiki ma mutanen gwamnatin tarayya da ina ministan Abuja. To haka ne a kowace jam'iyya akwai na kirki, akwai na banza. Saboda haka ba daidai ba ne a haɗa jam'iyya a ce su suka ɓata Najeriya. A'a, a nemi waɗanda su ne suka ɓata aikin da aka ba su, su waye suka ci amanar da aka ba su. Amma a tarihin Najeriya duk gwamnatocin da ake, ba a taɓa yin wata gwamnati wanda aka tara azzalumai zunzurutu a wuri ɗaya kamar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Allah ya sauwaƙe.